Amma in abu haka ya faru, blame in duka zaka ga yana kan ya mace din ne. Shi yayi abun, an wuce wurin, kamar yayi wani abu ne ma abun kirki.
Ba ya kamata a hukunta shi daidai iya hukuncin da za a mai. Wannan ina tunanin kamar mu sakacin mu ne mu mata, da laifin mu da muka yadda da su. Da ban ba su wannan yaddan ba, duk wannan abun ba zai faru ba.
Duk wanda ya gani, ko kai mace ne ko namiji ne, gaskiya in ka ga irin wannan abun bai da daɗi. Even though ko ka so ka gani ko baka so ka gani, as far as kana scrolling a social media, you have to see it. Kuma duk wanda ya gani ba zai ji daɗi ba. Amma in abu haka ya faru, blame in duka zaka ga yana kan ya mace din ne. Shi yayi abun, an wuce wurin, kamar yayi wani abu ne ma abun kirki, ka gane? So irin wa'ina abubuwan ya kamata a dinga ɗauka mata ko. So idan ya ga amma wannan, wani next time zai yi tunani, idan na yi wannan abun fa, ni ma abun da za a min kenan. Yan uwana mata, a kiyaye. Duk wani namijin da zai so ki ya aure ki, ba zai kai ki ɗakin shi ba.
Bana jin daɗin yadda ake musu, duk da dai a ce matan suna da laifi a ciki, amma bai kamata a ce suna haka ba wa kansu. Iyayenmu suna ƙoƙari. Yawancin mata ne irin wani son zuciya, son kuɗi haka, to shine zai kai shi ga har ya aikata laifin da bai dace ya aikata ba, daga ƙarshe kuma ya zo shi zai yi da na sani. Gaskiya to bai kyauta ba, gaskiya bai kyauta ba. Ya kamata a hukunta shi daidai iya hukuncin da za a mai, duk da dai a ce laifinta ne, ita ta ba da kanta ya yi amfani da ita, amma bai dace ya yi hakan ba. Ban ji daɗin abin da na gani ba, saboda gaskiya bai kyauta ba. Ko ƙanwarsa aka yi wa haka ba zai ji daɗi ba, bare wata 'yar uwa tashi. Kuma a gaskiya gwamnati ya kamata ta ɗau mataki a san hukuncin da za a mai, saboda abin da yarinyar nan gaskiya bai kyauta ba. Mu kanmu abin ya dame mu. Wannan ina tunanin kamar mu sakacin mu ne mu mata, da laifin mu da muka yadda da su. Da ban ba su wannan yaddan ba, duk wannan abin ba zai faru ba. Amma ya kamata dai mu ɗau mataki, mu kiyaye, mu san da wa za mu ke mu'amala. Ya kamata iyayenmu ma su ringa kula, su san da wa muke mu'amala, ina za mu je, wani lokaci za mu dawo. Ya kamata kan wannan iyaye su ringa lura da shi.
Abu ɗaya da ya tabbata a wannan batu shine dukkan al'umma kowa na da gudumawar da zai bayar wurin daƙile wannan matsala, musamman da take ƙara zama annoba, kama daga iyaye, malaman addinai, shugabanni da kuma kowa ma da kowa wannan abu ya shafe shi. Amma ku ya kuke gani? Ku gaya mana a comment section.
Wannan bidiyon da kuka kalla, kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.